Shugaba ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta ƙasa, Sheikh Dr. Abdullahi Bala Lau hafizahullah.
Amin.
Alaramansa Alarama Nasir Gwandu, uban ƙungiya Ustaz Sa'idu Suleiman, shugaban ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta jihar Adamawa, Alhaji Abubakar Sahabu Magaji, sakatarinsa kuma ciyaman na kwamiti na marayu na ƙasa, Alhaji Usman Ibrahim, shugaban kwamitin tafsir na wannan jihar tamu, Malam Ahmad Dr. Ahmad Sa'ad Yola, shugaban ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta ƙaramar hukumar Yola North, Alhaji Yusuf Maigoro, Alama malamin bako da muke da shi, Malam Muktar Gaudare, ɗan uwa Dr. Jabir Abdullahi, wanda yake head of department ne na Arabic Medium a wannan Federal College of Education Yola. Na ga kuma Provost na College for Legal and Islamic Studies nan Yola ya buya a ya ya fito fili mu gaishe. Akwai kuma tsohon kwamishina wanda shi ma ya sauka ƙasa, suna da yi ya kawo su. Yan uwa, da izinin shugaba na ƙasa, ina gabatar mana da sallama wacce Allah ta'ala ya kaddara a tsakanin mu ya shar'anta ta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Afuwan, na yi tuya na mance da albasa, in ji Hausawa. A shi babban limamin mu a nan, Ustaz Aliyu Mamman Sha'ibu, shi ma yana baya koye, wanda kuma shi ne da masaukin baƙi a dai yanzu kam da shugaba yana sama. ‘Yan uwa musulmi, wannan tafsiri kenan na 13 a wannan masallacin, bayan kasancewar shugaba da ke jagorancin wannan ƙungiya a yanzu, Sheikh Dr. Abdullahi Bala Lau ya fara bayan kama ragamar wannan ƙungiya. Shekara ta 13 kenan, kamar kwana 13 ko wata 13. Muna fatan ayyukan da duka aka gabatar, Allah Maɗaukakin sarki ya sa sun zama karɓaɓɓu a gare shi, kuma su zamanto dalilan samun tsirar mu a ranar gobe ƙiyama.
Amin.
Yau rana ce ta farko na buɗe wannan karatu. Mun yi tsammanin baƙi wataƙila har daga waje, to amma alal haƙiƙa ko ina tafsir ya kankama bisa umarnin shi shugaba, kamar yadda gabatar a Kaduna bayan samina an ɗauki takardu, kowa an danƙa masa ya tafi ya je ya gabatar da tafsiri bisa sharuɗan da aka gudanar ake so a gudanar da tafsirai a ƙarƙashin wannan ƙungiya a ciki da wajen wannan ƙasa ta mu ta Najeriya. Saboda haka wannan ka iya zama dalilin rashin halartar wasu baƙin da ko da sun so ba za su samu zuwa. Tun da rana ce ta buɗe wannan tafsiri a wannan karo, ba kawai za mu tafi zuwa ga asalin fara karatu ba ne daga bakin shugaba kamar yadda al'ada ta gudana. Za mu gayyaci wasu daga cikin manya-manyan baƙinmu wanda ake tare da su, su zo su yi kalmomi na sanya albarka. Abinda za a fara da shi kenan cikin wannan tsarin karatu da kuma na'amtuwa da yadda tafiyar take zuwa shekara daga shekara 13 zuwa yau. Muna fatan insha Allah Allah ta'ala ya mana jagora.
Amin.
Ba tare da ɓata lokaci ba, zan gabatar da na biyu wanda ya kamata ya zamanto na farko, ya zamanto shi ne na biyu, amma zan gabatar da shi a matsayin na farko saboda dalilin a ƙarancin shekaru in an kwatanta da wanda yake shi ya kamata ya zo na farko ɗin. Shi ne zan gayyaci shugaban wannan ƙungiya, Abubakar Sahaba Magaji, ya zo ya yi mana bayani na godiya da kuma fatan alkhairi a taƙaice a cikin wannan takaitattun mintuna kafin mu je zuwa ga babanmu Ustaz Sa'idu Suleiman. Allah madaukakin sarki ya ƙara masa lafiya.
Amin.
Yan uwa yan social media, wai haƙuri, baki na ya ce ba ambace ku ba a yafe ne. Muna maraba da ayyukan ku, Allah kuma madaukakin sarki ya saka muku. Ta dalilin ku ne wa'annan saƙonni suke zuwa inda
Ba zai kai ba?
Sakonnin suke zuwa inda ba a yi tsammani.
Ba ajiye.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd. Yan uwa, assalamu alaikum. Wannan ita ce ranar farko wadda shugabanmu, jagoranmu, a Sheikh Dr. Abdullahi Bala Lau zai fara tafsiri a wannan masallaci nasa, kamar yadda Dr. Malami ya riga ya ambata, ba sai na maimaita ba. Alhamdulillah, muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da wannan jagoranci nasa. Lallai haƙiƙa da an saba ana farawa ne daga ranar farko, amma saboda wasu matsaloli wanda ba a samu aka fara ba, shine za a fara shi a yau. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana jagoranci, ya taimake mu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tausasa harshen shugabanmu, ya ainihin gudanar da wannan tafsiri cikin ƙoshin lafiya da walwala. Kuma muna roƙon Allah ya ƙara wa kowa fahimtar wannan addini, ya kuma amfana daga abin da za mu ji daga gare su, da shi da alaramansa, alarama
Nasiru. Nasiru.
Nasiru Salisu Gondo. Da fatan Allah shi muku jagora, ya ƙara muku taimako. Muna godiya kuma da shugaba irin posting posting da an yi na bana, wanda yake sama da mutum 2,000 aka tura sassa daban-daban a cikin wannan ƙasa tamu ta Najeriya, har da ƙasashen maƙwabta, har kuma ƙasashen Turai da ma Amerika. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa jagoranci, ya ƙara taimako, kuma ya ɗaukaka wannan addini namu na musulunci, ya sanya albarka kuma a cikin duk abubuwan da muke gudanarwa. Da fatan Allah shi mana jagora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A jawabin shugaba kenan na wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna reshen jihar Adamawa, Alhaji Abubakar Sahabo Magaji. Allah ya saka da alkhairi. Kafin mu je gaba, akwai cikin 'yan uwa manyan baƙi malamai da muke tare da su, akwai Sheikh Tahir Lawan Balarabe Al-Misri, wadda National suka tura zuwa garin Uba. Akramakallahu, muna maka barka da zuwa jihar Adamawa. Arama, abin da ya sa shugabanmu ya yi nauyin baki wajen gagara kiran sunanka sosai, ina ga a'a, za mu ƙara maka iyali a nan don ya zamanto sunanka ba zai ɓace mana ba. Bayan haka akwai isowar shugaban majalisar malamai ta jihar Adamawa, Imam Salihu Umar. Akramakallah, kai ma muna maka barka da zuwa. Lafiya.
Amin.
An sani yana fama da jinya saboda shekaru, kuma abubuwan da suka yi muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa, ya sa musu a cikin mizanin kyawawan ayyukansu.
Amin. Zai kawo ko?
Zai kawo.
Okay.
Cire, cire ta bayan kujera ta yau. A zai iso. Zai iso.
Yawa. Yawa, yayi. Ka ɗauko.
الحمد لله. الحمد لله أحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Ina mai farin ciki ne gani ranar yau shugabanmu, jagoranmu, Dr. Abdullahi Bala Lau, Allah ya kadara Bana ma zai zo ya maimaita wa abin da ya saba yi. Shi ne shugaban Majalisar Afirka gaba ɗaya, kamar yadda kowa ya sani. Allah da ya arzikita mu da wannan baiwan, muna yi wa Allah godiya wannan neman da ya. Kuma ga shi ya cika alkawari, yana tafiyar da abubuwa yadda ake buƙata. Abin da za mu ce a nan, Allah ya bashi nisan kwana. Zuriya Allah ya albarkance su.
Amin.
Family na Na'ibi, Allah ya haɗa mu da su gaba ɗaya a cikin Jannatul Firdaus a'la.
Amin.
Muna roƙon Allah subhanahu wataala, yadda muka fara wannan abun yau ɗin haka, yadda muka gani ranar yau haka a cikin farin ciki, Allah ya sa mu kammala azumin lami lafiya.
Amin. Amin.
Kuma Allah ya sa muna cikin yardattu.
Amin.
Yadda suka zo lafiya, Allah ya sa a kammala duk abin da ake yi lami lafiya kamar yadda aka saba. Kuma ya maida su a inda suka saba taso su zo, sannan su ci gaba da ayyukan da ake yi wa, hidiman da ake yi wa jama'a a yau da kullum.
Amin. Amin.
Allah ya ba da nisan kwana.
Amin.
Allah ya sanya albarka mai yawa.
Amin.
To, a nan zan takaita. Abin da zan ce a ƙarshe shi ne ina yi wa jama'a al'ummar musulmi baki ɗaya addu'a. Ina musu fatan alheri irin jarabawan da Allah ya jarabe ni. Duk ilahirin gaba ɗaya a jihan gaba ɗaya, daga shugaba har zuwa kan chairman na wannan jiha, kowa da kowa, maluma, almajirai, kowa ya yi ta mini addu'a.
Alhamdulillah.
An yi min fatan alheri. Ba abin da zan ce illa godiya ga Allah da kuma godiya ga al'ummar musulmi.
Alhamdulillah.
Jama'a, haɗa kanmu, babu abin da ya kai haɗa kai.
Gaskiya.
Kuma irin jarabawan da muka samu, Allah ya kawo ƙarshen wannan al'amari na damuwa.
Amin.
Allah ya canja muna shi ya zama mafi alkhairi ga mu duniya da lahira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakumullahu khair. Jazakumullahu khair. Ahsantum. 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 Ya yi kyau ƙwarai.
To, jawabin uban ƙungiya kenan a Ustaz Sa'id Suleiman hafizahullah. Allah ya ƙara maka lafiya.
Amin.
Allah ya albarkaci zuriyarka.
Amin. Amin.
Allah ya ƙara maka haƙuri.
Amin.
Cikin baƙi da muka samu yanzu akwai Alhaji Abubakar Sabo Giyaɗe, Deputy Commissioner of Police a wannan jiha tamu. Muna yi maka barka da zuwa, ranka ya daɗe. Maiduguri, afwan, ba Adamawa ba, Borno State ba Maiduguri ba. Deputy Commissioner of Police, Borno State, ranka ya daɗe, muna yi maka barka da isowa. A cikin abubuwan da aka gabatar a Kaduna, tunda Allah ya kaddara halartar mu, akwai matsala ko kuma abin da ya shafi marayu. An ware malami musamman ya gabatar da makala akan matsalolin marayu, kuma aka gayyaci ciyamomi na jihohi da sakatarorinsu da national leadership na ita kwamitin marayu. An je an tattauna, ya gabatar da makala, an yi zama kuma bayan makalarsa. A wannan matakin ne nake gayyatar shi Alhaji Usman Ibrahim, kasantuwarsa ciyaman na kwamitin marayu, kuma ya halarci wannan seminar ɗin. Kai ma ka zo ka taimaka ka tofa albarkacin bakinka kafin shugaba ya fara nasa jawabin, musamman bisa alaƙar wannan tafsiri da kuma ɗaya daga cikin takardun da aka gabatar wadda a ƙarƙashin ofishinka ne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Shugaban wannan ƙungiya ta ƙasa baki ɗaya, Imam Dr. Abdullahi Bala Lau, babban alaramma kuma sakataren alarammomin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, Alaramma Nasiru Gwandu, uban wannan ƙungiya a wannan jiha kuma jagora Wanda yake kusan shine silar gina wannan ƙungiya, idan wanda ba su sani ba su sani, a wannan gari tamu ta Jimeta har ta faɗa daga Adamawa gabaki ɗaya, Sheikh Ustaz Sa'id Suleiman, shugaban ƙungiya na jiha Alhaji Sabo Magaji, Imam Salihu, babban limami wanda shi a nan tun ana gongoron kaji an ce wa mutum liman a cikin wannan ƙungiya tamu ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Sunna, ba wani ake nufi ba banda Imam Salihu. Sauran manyan baki, na muku sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda mai gabatarwa ya faɗi, ɗaya daga cikin ababe da aka tattauna a seminar wanda aka gudanar a Kaduna na kwanaki guda 4, daga Laraba har kusan zuwa Asabar, ɗaya daga cikin makala da aka gabatar shine wanda Dr. Nura daga Kano ya gabatar akan muhimmancin harkoki ko gudanar da kwamitin marayu da harka ta tallafi na marayu. Bayan kuma ya kammala, kashe gari mun zauna da shi don mu ɗan tattauna, mu ƙara samun cikakkiyar bayani daga wajensa a matsayinmu na kwamiti, shugabannin kwamitin na ƙasa da kuma jagororin kwamitocin na jihohi wanda suka halarci wannan taro kuma suke nan a wannan lokaci da ya gabatar da wannan makala nashi. To gaskiya zan yi amfani da wannan dama na yi kira ga kwamitin marayu na jihar tamu ta Adamawa, domin sakataren kwamitin yana cikin wannan wanda suka halarci wannan zama. Unfortunately, shi Bello Bafetel, unfortunately shi committee chairman din ya shiga Kaduna ya wajen kusan kwanaki masu yawa, ya bar Kaduna kenan, sannan aka yi kira zuwa taron kuma Kaduna. Sai ya zama ya yi nauyin jikin da zai sake jan ɗiban mota kuma ya hau kan wannan babban hanya doguwa mai wahala ya sake koma Kaduna. Wannan shine dalilin rashin zuwansa. Amma an yi magana da shi kuma yana tare da mu a cikin zuciyarsa, duk abin da aka yi ya sani. Hasali ma da yana cikin waɗanda muka bada za su bada makala kan maganar harkar marayu, amma saboda ƙarancin lokaci sai ya zamana aka ɗauki wannan Dr. Nura daga Kano shi ya gabatar. Babban kira da zan yi shine, idan mun tuna shekarun baya masu tsawo, tun kusan 2011 ake gudanar da harkan kwamitin marayu a wannan jiha ƙarƙashin wannan jagoranci na Sheikh Abdullahi Bala Lau tare da Kabiru Haruna Gombe. Kuma aka ɗauki wannan tsawon lokaci har zuwa lokacin da shi Dr. Bashir Imam ya karɓi jagorancin wannan kwamiti ake gudanar da ita yau kuma kusan shekara na uku kenan ake tafiyar da ita. To babban kira da za mu yi shine lokaci ya yi mutane su ƙara zage dantse wajen gudanar da taimako da gudumawa kan harkar wannan harka na kwamitin marayu. Domin abin da muka fahimta a wannan taro da aka yi, seminar da aka yi da makala da shi Dr. Nura ya bayar, shine kada a dangana da cewa ana ba da gudumawa na maganar sutura da kuma abinci a lokacin azumi ko ɗaiɗaikun lokaci. Damuwa da kuma bukatu irin na marayu yana nan kusan 24/7, dukkanin tsawon shekara da dukkan ranaku da kowane lokaci marayu na neman taimako wanda yake za a gudanar musu da rayuwarsu. Wanda wasu jihohin sun ɗan yi gaba da mu a nan Adamawa akan musamman harkan ba su ilimi, harkan ƙoƙarin tallafa musu maganar harkar lafiya da dai sauran abubuwa na rayuwa gabaki ɗaya akan harkar marayu. To wannan jiha mun fara da harkar ilimi, yanzu nake tsammani a yau dai wayanda muka sa su primary school a wancan shekara, na tabbata wasu su yanzu watakila suna secondary school. To ya kamata ya zama mu ƙara ɓaɓɓasawa wajen ba da gudumawa domin mu taimaka wa wannan kwamiti ta yanzu da take gudanar da wannan aiki a wannan jiha, su tabbatar da cewa irin abubuwa da aka zayyana za a gudanar akan harkar rayuwar da ya dace a gudanar, sun fara aiwatar da shi, ba sai muna kallon wasu jihohi ne ke yi ba. Muna fata Allah Ubangiji Allah ya ba mu Ƙarfin zuciya da kuma ƙarfin arziki na ba da irin wannan gudumawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shugaban kwamitin marayu kenan na ƙasa, Alhaji Usman Ibrahim, Allah ya saka da alkhairi. Lallai cikin abubuwan da aka faɗa, na iya tuna abubuwa guda biyu wadda ba mu da su a bisa lurar da shi mai makala ya gabata. Ya ce ya lura da cewar hidimomin marayu a ƙasar nan ana yi masa hidima ce ta kamar tarayya da su, tarayya ta kusanci, saɓanin ake buƙata assimilation. Assimilation shine a ɗauki yaro ya zama cikin familinka, a yi komai da shi tamfar cewa bai rasa uwa ko uba ba. Wannan akwai ƙarancinsa. Sannan na biyu, ya ce akwai ƙarancin lura da janibin ruhin yaran da ake ƙoƙarin ba su ci da sha. Kuma ba shakka Allah ya sani, mu a matakin jiha lokacin da muke wannan screening, kuma har yanzu ma ina da kyautata zato, muna iya ƙoƙarin wato cusawa yaran nan aƙida ta hanyar abubuwan da suka kamata mu faɗa, wadda suna taimakawa in iyayen sun amsa, zai tsare yaran musamman cikin kwaɗaitar da su shiga ayyukan agaji. Duk wanda yake da rigar agaji a jikinsa kamar wata uniform ne na kar ka yi ɓarna. In kuma yayi, sai a ce yaya kai kuma ka yi, tunda akwai wata riga a jikinka da take baka wannan kariyar. To ta wannan ɓangaren za a samu tsare abin da ya shafi tarbiyyar su, sannan kuma aƙidatan ta wannan ɓangaren su ma za a yi tarayya da su cikin masallatayya da ayyuka. To sai a wayi gari nan da shekaru gaba, insha Allahu, an samu manya-manyan ahlus sunna cikin marayu. Lallai ya yi tsokaci akan wannan, kuma an sha ɗamarar cewa za a sake zama cikin watan Shawwal a Kano, insha Allah. Shugaba, ina faɗar wannan bisa abin da dama da umarninku ne aka yi, za a yi wannan tsarin zaman don a sake bitar jihohin gaba ɗaya, a ɗora su akan turba wacce za ta zamanto hanyar tsira gare mu baki ɗaya. Allah ya saka muku da alkhairi. 'Yan social media, ku ƙara haƙuri, mun ci lokacin ku kuma awa 1 ne. Yanzu zan miƙa wa Alaramma ya buɗe mana wannan taro da karatu na Alƙur'ani kafin mu danƙa wa mai abin. Duk abin da muka faɗa da umarninsa ne cikin tsare-tsaren da duk aka yi. Saboda haka sai dai mu rage akan abin da shi yake da shi. Idan tsarin ya kai ga gaba ɗaya yau bayanai ne akan tsare-tsaren da ake da su a wannan shekarar, saboda matsalolin da suka dabaibaye mu, ba tare da ya shiga cikin gundarin tafsiri ba, za mu yi maraba da haka. ‘Yan uwa za su yi murna, musamman waɗanda suke da kishin aƙida da masu burin cewa abin da ake ƙoƙarin rabawa tsakanin Hausa Fulani ta hanyar dasa gaba da ƙiyayya da yunƙurin wannan ƙungiya wajen daƙile wannan abu, su ji daga bakin mai abin, za su yi murna. Hakanan matsalar 'yan Ƙur'ani zalla, tare da cewar malaman ahlus sunna suna cewa bi iznillah wannan ƙungiya dai ta samu tawaga daga ahlus sunna ta ja yana da wahala. To irin waɗannan yunƙure-yunƙuren ba shakka za su daɗaɗa wa masu sauraro da kuma ƙara muku fatan alheri da kuma yi muku albarka, kuma 'yan uwa su san cewa ba shiru ake ba wajen yaƙar irin waɗannan miyagun aƙidoji da ake cuso su da nufin a wargaza mu, a ɗaiɗaita mu, banda kuma support da ake iya samu a ɓoye ta wasu hannayen da suke da nisa, amma su shugabannin suna da idon hararo waɗannan hannayen ko da mu ba mu san su ba. Arama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين. فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هديكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداعي إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. كبت عدونا وأزهقت أمننا وجمعت فرقتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد على ذلك حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه.
نعم.
وأصلي وأسلم على خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa musulmai mahalarta wannan tafsiri na Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci namu na unguwar Dobeli, Jimeta, jihar Adamawa, tun daga kan uban ƙungiya a nan jihar Adamawa, Sheikh Ustaz Sa'id Suleiman, zuwa kan shugaban ƙungiya na jiha, wato Abubakar Sahabu Magaji, shugaban majalisar malamai Imam Salihu Umar, shugaban kwamiti na kulawa da tafsiri na jiha, a Sheikh Dr. Ahmad Sa'ad Imam, da sauran manya-manyan maluma na wannan ƙungiya, shugaban kwamitin marayu na ƙasa baki ɗaya kuma sakataren ƙungiya a jihar Adamawa, da shi kansa Dr. Malami, wanda shine sakataren kwamitin marayu na ƙasa baki ɗaya, shugaban 'yan agaji a jihar Adamawa, babban limamin masallacin nan Malam Ali Mamman, da kuma sauran iyaye, jagorori, maluma na ƙungiya, 'Yan social media da kuma sauran mainstream media, masu sauraronmu, masu halartar wurin tafsirin, tun daga baƙi da ake da su, akwai Deputy Commissioner of Police da aka ambata, akwai tsohon kwamishina, akwai sabbin kwamishinoni, akwai, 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 in ji Malam Kabiru, da kowa da kowa da irin matsayinsa. Ga Malam Ɗan Gombe, da shi aka fara wannan tafiya.
Allahu Akbar.
Ina karanta mana gaisuwar addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna cike da murna da farin ciki da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake nuna mana wannan shekara, hijiran manzon Allah shekara 1447, azumin Ramadan yau 2 ga wata.
Allahu Akbar.
Jiya ya kamata a ce mun fara tafsiri kamar yadda aka saba, amma Allah bai kaddara mun shigo ba sai yau muka shigo saboda hidima na shugabanci. Jiya babban darakta general na State Security Service, DSS, na Najeriya ya gayyace mu, don kowane shekara azumin farko yakan shirya shan ruwa na musamman da zai yi tare da shugabanni. Don haka shekara da ya gabata an gayyace ni, ban samu halarta ba. Wannan shekara na ga ya kamata in ansa wannan gayyata. Don haka muka je aka sha ruwan tare da sauran 'yan uwa limamai, har ma da waɗanda ba musulmi ba, domin harka ce ta ƙasa ta Najeriya. Duka aka yi wa Najeriya fatan alkhairi, muka yi addu'o'i. To don haka ina addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mun shigo Ramadan da sa'a.
Amin.
Mu kasance cikin waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki zai gafarta musu.
Amin.
Allah Maɗaukakin Sarki zai musu rahama, ya ‘yanta su ga barin shiga wuta, ya sanya su cikin ‘ya'yan aljanna. Allah ka sa muna ciki.
Amin.
Babu shakka wannan ƙungiya tamu ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, sautinta ya ɗagu ya kai ko ina. Al'umma suna sauraron me ƙungiyar nan take ciki, me take faɗakarwa, saboda irin foundation da ƙungiyar ta samu na tsayawa akan Alƙur'ani da Sunna, irin yadda magabata suka gabata suka tsaya wurin tabbatar da ƙungiyar ta kafu akan karantarwa na Alƙur'ani da Sunna. Ina addu'a magabatanmu Allah ya gafarta musu.
Amin.
Ba zan gushe ba ina addu'a. Mun rasa Sheikh Habibu Yahaya Kaura dab da shigowa Ramadan. Yana cikin maluma jajirtattu waɗanda suke tsaye wurin karantarwa ƙarƙashin wannan ƙungiya. Ba zan manta ba lokacin da wannan ciwo ya same shi na ajali, ayyuka da ya yi na ƙarshe shine mun wakilta shi ya je ya yi sulhu tsakanin al'ummarmu a jihar Katsina a Huntuwa akan wani masallaci. Ya tafi ya je an yi wannan sulhu, ya dawo. Shi mutum ne mai tsari, ya rubuto rahoto kusan shafi 10, zai zo ya gabatar ga Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina, daraktan da'awa a jihar Katsina. Daga nan ni kuma a kawo mini rahoton mai aka yi. Ya dawo bai iya bada rahoton ba, Allah ya jarrabe shi da cuta na ajali. Amma duk da haka sai da ya kira ni ya ce, "Shugaba, ina so ka min addu'a, na samu wani ciwo da lalle jarabawa ce babba, ban taɓa jin irinsa ba."
Amma kuma bayan ka min addu'a, zan haɗa da barin maka wasiya. Wasiyar da nake bari shine ku tsaya akan tauhidi. Ku tsaya akan sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wasallam.
Duk yadda za a yi, kada wani abu ya kau da ku ga barin tauhidi, tsayawa kan kaɗaitaka na Allah subhanahu wataala da kuma mutaba'a, ku bi sunna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ita ce nasiha ta gare mu. Bayan nan Sheikh Habibu Yahaya an kai shi asibiti, likitoci suka ba shi magunguna ya sake samun ƙarfin jiki, ya dawo gida. Sai na aika mishi da reply ɗin wasiƙarsa na voice note cewa na saurari saƙon ka shehi, ina addu'a Allah ya baka lafiya, kuma wasiya da kai babu shakka wasiya ce mai tsada, kuma ina addu'a Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ikon tsayawa akan Alƙur'ani da sunna. Ina maka addu'a Allah ya baka lafiya. Sai ya sake bani amsa ya ce, shugaba, ai alhamdulillah, likitoci ma sun ce da sauƙi, amma dai ina kan wasiyata. Saboda haka ba a wuce kwana 2 ba, daga nan ciwon ya sake buge shi, ya zamanto ba zai iya magana ba. Don haka muka ɗauko shi bayan an kai shi asibiti a Katsina, muka ce a kawo shi Abuja don a ƙara duba shi. Saboda haka Allah ya ƙaddara an je asibiti na tsawon kwanaki wanda ya kai kusan wata ma guda. Ƙarshe ajali Allah ya kaddara a nan Abuja zai rasu. Kuma ina nan bayan mun dawo daga taro na Taraba, mun yi taron mahaddata Alƙur'ani a nan Adamawa, aka bugo min waya cewa Allah ya mishi rasuwa da asubahi. Kuma Allah ya taimake ni, bayan sallan asubahi na iya samun jirgin sama na ƙarfe 9 na safiya daga nan Abuja, kuma daga nan Yola na iya sauka Abuja, kuma Allah ya kaddara ni na jagoranci sallar janazarsa. Ina addu'a Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi, Allah ya sa ya huta, Allah ya kyautata ƙarshen. Babu shakka, kamar yadda na faɗi, wannan ƙungiya Allah madaukakin sarki ya sanya mata albarka. Al'umma daga ko'ina suna bibiyan karantarwar wannan ƙungiya. Shi yasa amana ce a wuyar duk maluma na wannan ƙungiya su tabbatar da sun isa da saƙo na Allah subhanahu wa ta'ala. Kowane shekara mukan zauna mu gabatar da seminar, a yi wani daura da za a karantar da maluma na tafsirin Alkur'ani mai girma, a ba su saƙonni da za su tafi da shi don jan hankalin al'umma. Bana ma mun yi irin wannan daura, irin wannan seminar a garin Kaduna. Ba za mu gushe ba muna addu'a ga shugabanni na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta jihar Kaduna wurin jajircewa da ɗaukar ɗawainiya na wannan semina. Haka nan mai girma gwamnan jihar Kaduna, Malam Uba Sani, ya taka rawa ƙwarai wurin tabbatar da cewa jihar Kaduna ta ba da gudumawa na wurin taro, masaukai da abinci da kulawa da mahalarta wannan taro. Ina addu'a Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya mishi jagora, Allah ya sanya albarka cikin jagorancinsa.
Amin.
To wannan tattaunawa, wannan daurar da aka yi, nan ne aka yi postin maluma zuwa ko'ina a Najeriya don tafsirin Alkur'ani mai girma. Kamar yadda sakataren kwamitin marayu ya faɗi, sama da maluma 2,000 aka tura su don tafsiri na Alkur'ani mai girma ƙarƙashin wannan ƙungiya. Kar ku manta, in an ce malamai 2,000, akwai kuma alaramomi masu ja musu baki, su ma su nawa?
2,000.
Su ma 2,000. Don haka an samu nawa kenan?
Hudu.
4,000. Wannan postin ne kawai wanda ƙungiya ta yi na ƙasa. Jihar Adamawa misali, akwai local government har ashirin da nawa? Da ɗaya. Kuma local government 21 nan babu inda babu wannan ƙungiya. Ba wai duk local government 21 nan Ƙungiya ta ƙasa ta turo malamai su je su yi tafsiri ba. Ta yiwu majalisar yin tafsirin da national ta turo a jihar Adamawa ba zai wuce ɗaiɗaikun wurare ba a jihar, in ya yi yawa watakila ya kai guda 10. A nan headquarter, ka je Numan, ka je Mubi, watakila Michika, Ganye, ina tsammani daga nan ban yi tsammani akwai wani wuri ba. To idan har kawai adadin malamai 2,000 aka tura a Najeriya, local government da ke da a Najeriya da ke local government 770 da wani abu, a nan jihar Adamawa kawai akwai local government kusan 21, amma wuraren da aka yi posting bai wuce kwara 10 ba. Wannan zai karantar da kai jihar Adamawa kuma shugaban majalisar malamai da shugaban ƙungiya za su yi posting kowace local government akwai masallacin Juma'a akalla ka samu guda biyu ko uku wanda maluma za su je su yi wannan tafsiri. Ba wannan ba, muna da masallatan Juma'a sama da 10,000 a wannan ƙungiya a Najeriya. Kenan ya nuna kowane masallaci na Juma'a da wuya a ce ba a samu wani malami ko limami ko wani mai kama da shi da zai yi tafsiri a masallacin. Idan ka ɗauki wannan, ka ce ma kawai ana da masallacin Juma'a 10,000, kenan za a samu maluma dubu nawa? 10,000 su yi tafsirin Alƙur'ani a wannan wurin. Za a samu alaramomi su nawa? 10,000 su yi tafsirin Alƙur'ani.
Allah.
Kenan wani irin gudumawa ne ka sawwara a kwakwalwarka, wani irin gudumawa ne wannan ƙungiya take bayarwa? Kuma a irin wannan wurare babu abin da za a karantar sai ƙala Allahu ƙala Rasulullah. Kuma za a yi zama na wata guda da al'umma ana karantar da su littafin Allah da sunnan manzo Allah. Shi yasa saƙonmu na farko ga maluman nan da za su yi tafsiri a ko'ina suka samu kansu, wasu masallatan ma na kansu salawat, su ma ana iya samu ɗaiɗaikun masallatan ana tafsiri. Ƙarƙashin wannan ƙungiya akwai registered masallatan kansu salawat sama da 70,000. Ka ƙaddara a wayannan masallatan, ko da ba duka ba, za a samu kaɗan daga ciki waɗanda maluma nan ma za su yi tafsiri, a samu alaramomi su ja. Kenan gudumawar da wannan ƙungiya take bayarwa wurin zaman lafiya, wurin tarbiyya, wurin canja tunanin al'umma, Allah kaɗai ya sani. Zai ma daidai da wani ɗan Kala Kato da ya zauna a ɗaki kawai ana haska mishi kyamara, daga shi sai mu je mu ha, ko wani sunan wani abokin tafiya sai wai mu je mu ha. Ni a bakin Malam Kabiru na ce me ko mu je mu ha? A sai wani ɗan drama ne ko wanda duk inda aka yi shi kawai in ya ce mu je mu ha sai a ci gaba da tafiya, har ma an bashi moto, an bashi menene, a je mu je mu ha sai ya bari. To wa'annan maluma da suke karantarwa ko ina, dan Allah zai yi daidai da wani ɗan Kala Kato shi kadai yana ƙoƙarin sauke Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga matsayinsa, kuma a ce mu zura ido mu kalle shi? Ai ba sai ba. In gwamnati tana ganin ita ba za ta iya ba, ta manta da tarihin abin da ya faru a ƙasa na Maitatsine. Me ya aƙida Maitatsine? Ba su yarda da komai ba sai Alƙur'ani. In ba manta ba, farkon ma wa'azin Maitatsine, ai sun fara ne da cewa duk ma wanda ya sanya agogo dan wuta ne. Kun manta? Kai, har akwai wani mai wa'azin da ya ce duk wanda yake cin tuwo dumame dan wuta ne. Kun san dumame? Tuwon da ya kwana. A ƙasar su Allah rama ana ce zahahe.
Zahahe.
Zahahe. To wai wanda duk ya ci wannan ma dan wuta ne. Irin wannan aka faro. Daga ƙarshe suka koma in ka zo da wani hadisi ba sai da hadisi ba, Alƙur'ani kawai. Saboda haka karatun bana, wa'azin bana, tafsirin bana, duk malamin da ya tafi amana na farko ya san cewa mimbarin da ya zauna yake karantarwa yake wa'azi yana wakiltar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wasallam.
Amana ne a kansa. Ya tabbatar da abin da zai karantar ya dace da Alƙur'ani, ya dace da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kada ya yarda haushin wani ya ɗauke shi, ya yi tunanin zai amfani da irin wannan mimbari ya ci mutuncin wani wanda da ya ci mutuncinsa, shi ma ya rama ta wannan hanya. Kada ya ji tsoron Allah. Amma kuma babu daga kafa, ba sassautawa. Mun yi declaring state of emergency akan duk wanda ya ce Alƙur'ani kawai ya dogara ga shi, Alƙur'ani kawai zai yi aiki da shi, bai yarda da hadisin manzon Allah ba. Alhalin hadisin ma ai wato Allah madaukakin sarki ya saukar da hadisin ta harshen manzon Allah, manzon Allah shi ya fassara Alƙur'ani. Ba za ka gane Alƙur'ani ba in babu hadisi. Ƙur'anin ɗaya ya wanke manzon Allah, ya ce wa ma yantiqu anil hawa.
وما ينطق عن الهوى.
Yaya?
إن هو إلا وحي يوحى.
Wa ya koya mishi?
علمه شديد القوى.
Ya yake hana rama?
ذو مرة فاستوى.
A ina?
وهو بالأفق الأعلى.
Sai yaya?
ثم دنا فتدلى.
Sai ya ƙara kusa.
فكان قاب قوسين أو أدنى.
Kaga Alqur'ani ya gwada mana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ma yantiqu anil hawa, baya furuci bisa son zuciya. Duk abin da zai faɗa, in huwa illa wahayin yuha, wahayi aka mishi. Saboda haka sai Alqur'ani ya gwada mana Allah madaukakin sarki ya saukar mishi da Alqur'ani, sai ya ce huwa allazi anzala.
هو الذي أرسل رسوله.
Huwa allazi arsala rasulahu.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله.
Yaya?
وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله.
Sallallahu alaihi wasallam. Yace kuma huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan.
هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة.
Kaga wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma, yana koya musu alkitaba da gina Alqur'ani, wal hikma da sunna. Wa zkurna ma yutla.
واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة.
Matan Annabi kenan fa. Wazkurna ma yutla fi buyutikunna min ayatillah. Ku tuna abin da ake karantawa a ɗakunan matan manzon Allah. Ku tuna abin da ake karantawa min ayatillah, daga ayoyin Allah, wal hikma, da me? Da hadisi, sunna. Annabi baya bacci, yana bacci. Annabi baya magana, yana magana. Ya muka gane maganarsa? Ya muka gane baccinsa? Ya yake cin abinci? Ya yake saduwa da iyalinsa? Ya yake kaza? Ya yake wankan jaraba? Ya yake alwala? Ya yake sallah? Duk wato wani kai. Annabi ba kurma ba ne, yana magana. Maganarsa shine sunna. Ba za ka gane addinin ba sai ka karanci Alkur'ani, sai ka gane bayanin da manzon Allah ya yi. Saboda haka duk inda malami mai tafsiri yake, ya ƙara jan hankalin al'umma, a ƙara haska musu maƙiya manzon Allah na ƙarshe, masu ƙoƙarin sauke manzon Allah daga naɗin da Allah ya mishi, su ne ‘'yan ƙalaƙatu. Domin sun ƙi ƙalan lahu ƙala Rasulullah, sun ƙi abin da Allah ya ce, sun ƙi abin da manzon Allah ya ce, sun kama ƙala ne Kala Kato, maganan wani ƙato. Maganan wani ƙato a wurinsu ya fi maganan Allah, ya fi maganan manzon Allah. Saboda haka sai kowa ya gane su, in sun wuce a gane ga maƙiya manzon Allah. Dole a yi ta mutane bayani. Saboda haka tafsirin bana zai fuskanci wannan. Bayan nan tafsirin zai fuskanci karantar da mutane, a ƙara nan daga musu soyayya na gaskiya ga manzon Allah. Ya yake son manzon Allah? Ba soyayya baki ba, ka so shi, ka bi shi, ka ƙaunace shi, ka iya ba da rayuwarka don kare shi. Ba ka zama Masoyin manzon Allah ba, in za a zagi manzon Allah ko a ambaci manzon Allah da mummunan magana, kana wurin ba za ka iya ba da kariya ba. Sabon manzon Allah sun ba da rayuwarsu don kare manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Ahlus sunna, malaman sunna, kada ku yadda wani ya muku wani lakabi a ce wai ku ne makiya annabi. Ku masoya manzon Allah. Duk wani magana da za ka yi ya sanya shubha wurin al'umma a soma tunanin me kake nufi akan manzon Allah, kar ka yadda. Yi ƙoƙari ka tausasa harcenka wurin bayani da za a fahimta dangane da matsayin manzon Allah. Domin mun fi kowa ƙaunar manzon Allah, mun fi kowa son manzon Allah. Da wuya ka samu masallacin mu tsakanin magariba da lisha ba ana karantar da mutane Alƙur'ani da sunna ba. Da wuya ka ga wani malami ya zauna yana fassara mafarki. Ko akwai shi? Mafarke mafarke da karamomi na waliyai da wane da wane. Ba mu ce ba waliyai ba, akwai waliyan. Amma waye zai naɗa kansa ya ce shi waliyin Allah ne? Waye ke naɗa waliyai? Waye ke ce wani ɗan aljanna ne? Annabi ne yake ce wani ɗan aljanna, wani ɗan aljanna. In ya ce kai ɗan aljanna ne kuma shi kenan ka zama ɗan aljanna. Ba a majalisar manzon Allah ana zaune ba? Annabi ya ce yanzu ɗan aljanna zai shigo. Sai gashi ya shigo. Washe gari manzon Allah ya ce yanzu ɗan aljanna zai shigo. Sai gashi ya shigo wannan mutum. Kwana 3 a jere ana ce ɗan aljanna shi ke zuwa. Sai da ɗaya daga cikin mahalarta sahabban manzon Allah ya ce bari in bi shi gida in ga me yake yi, annabi ya faɗi cewa ɗan aljanna ne. Ya je ya kwanaki kwana 2 ko 3 a gidansa, ya ga baccinsa yake cikin dare, bai ga wani abu sabo ba. Ya ce wallahi na ba kunce ka ne domin na ji abin da annabi ya faɗa a kanka kwana 3 yana ce ga ɗan aljanna. Na zo in ga yawan sallah ne baka aljanna, yawan azumin nafila, taɗawwa'i, na ga duka gaba ɗaya ba shi kake ba. Ka yi ta bacci har gari ya waye baka sallar dare, washe gari ba na ganin azumin taɗawwa'i. Ya ce annabi ya faɗi haka kai na ce ƙwarai kuwa. To dai kaga abin da nake yi. Har zai tafi ya ce to zo bari in gaya maka ina da wata ɗabi'a, watakila da wannan ne Allah ya bani aljanna a harshen manzo Allah. Tun da nake ban taɓa kwanciya in yi bacci da baƙin ciki ko gaba da ƙiyayya ko hasadan wani musulmi ba. In kwanta ce ya zan yi da wani, ban taɓa wannan. Ya ce da wannan Allah ya baka aljanna. Manzo Allah yana raye ya dinga ƙirga yan aljanna: Abubakar fil janna, Umar fil janna, Usman fil janna, Aliyu fil janna, Zubairu fil janna. Sai da manzo Allah ya ƙirga wa mutum 10. Su Abdurrahman dan Auf, su Sa'ad, su Sa'id, Abu Ubaida. Manzo Allah duk sai da ya ƙirga su cewa yan aljanna ne, yan aljanna ne. A sai kenan kaga wanda zai cewa wani dan aljanna ne ya zama dan aljanna to ba shi. Don haka wani yanzu komai girmansa, komai girman rawaninsa, ya zo ya ce maka kai dan aljanna ne, sai a ce waye ba shi wannan garanti? Duk aikinka, duk kyawun aikinka, sai mu ce muna kyautata maka zato. Irin wayannan malaman su ne kuke wa ritaya, su ake musu ritaya saboda ba sa kan sunna. Shi yasa wani wali da ya zo wani gari ya ce daga nan zuwa nan don na ba ku aljanna, ko kuma daga nan zuwa nan ku yi haƙuri sai shekara mai zuwa. Aka ringa tasowa za a dawo, su ce abin rabo ne, ku yi haƙuri, ku zauna, ku zauna. Kuma sun yarda. Akwai wanda ya sai baka aljanna. Na gani wani shekara za a binne wani, an zo za a binne, za a yi addu'a, sai aka ce a karku mishi addu'a, ai dan aljanna baya bukatan addu'a. A sai wurin binne shi an binne shi da wani hatimi da wani wasiƙa da ya karɓa na wani ɗariƙa, cewa wannan ai tuntuni shehinsa ya riga rubuta mashi dan aljanna. Don haka aka sa shi da wannan wasiƙa aka binne shi da shi. Za a yi addu'a aka ce kar kowa ya shiga, ku bar shi kawai, wannan dan aljanna. Wa yake ba da wannan garanti? Idan aka yi shuru aka bar irin wannan mutane, sai su ta kai mutane zuwa ga halaka, su raba ka da tauhidi. Duk wanda ya raba ka da tauhidi, ka yi babban asara. Shi yasa jagoran karantarwar namu tauhidi, a yi ta nannagawa, sannan kuma matsayin manzon Allah.
Idan mutum ya damfare ka kuɗi, ya cuce ka, yi ma 419, bai cuce ka ba, a lahira za ka karɓi abinka. Amma in mutum ya damfare ka imani, ya raba ka da Allah, ya raba ka da manzon Allah, ya sanya maka ɗa'a da biyayya da bautan wani, to in ka tashi a irin kiyama ka yi babban asara don ka rasa imani. Ko ka ce Allah na tuba, ce it's too late to cry when the head is cut off.
Allahu
Ba zai yi ba. Saboda haka dole ku san mai ta ƙoƙarin kirda don sanin me tauhidi. Don haka wannan karantarwa, wannan tafsiri zai ƙara komar da mu ƙara fahimta irin buɗewa na karatu da shehi ubanmu Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi kullum zai buɗe karatunsa na hadisi, zai ce karatun hadisi shine zaman lafiya, karatun hadisi da aiki da shi shine zaman lafiya ga al'ummar musulmi. Sai ya karanta wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
Yaya? Kun ga wa man yushaqiqi rasula, kullum shi Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi da shi yake buɗewa. Amma da yake tafiya yayi nisa, rabon shi da duniya tun 1992 ko ana neman kusan shekara nawa?
20.
30 ake nema. Ko ma 30 ya wuce. Shi yasa da aka yi maganarsa da yawa ba san shi ba. 30 da nawa? Ana ma kana kallo kamar shekaran jiya. Ga shi kai ma kayan jika ko baka jika ba?
Sai.
Sosai. Saboda haka sai kenan Sheikh Abubakar Mahmudu kuma ya yi ta karantar da mu. Dr. Jalo, Allah ya saka mishi da alkhairi.
Amin.
Ya mai da wannan littafi na Malam Abubakar Gumi, Where I Stand, manufata, mawqifi, ya mai da shi da larabci. A wannan daular yake karanta mana wani shafi cikin abin da malam ya faɗa. Ya ce daga cikin abin da ya ja hankalin malam, na maimaita na sake maimaitawa a wurin taro, yana cikin littafinsa Where I Stand. Ya je aikin hajji 1962, 1962, shekara 60 da wani abu. Ba shi ne hajjinsa na farko ba, hajjinsa kenan na biyu ko na uku. Ce ga Abubakar Mahmud. Sai ya zama hajjin da ya tafi a wannan shekara tare da Sardauna. Wa ya san Sardauna? Ya daga hannu wanda ya san Sardauna. Ni dai ban san shi ba. Malam Ahmad, ka san shi? Malam Ahmad ma bai san shi ba. Amma malam na kusa da kai ya san shi. Ta ga daga hannu. To ga shi nan, amma na ma ya san shi. A wannan dole ya san shi. Ni ma bai daga hannu ba. Saboda haka 1962 shine premier, governor na Northern Nigeria. Sun je aikin haji. To tun a lokacin malam ya tafi jifa, ya je jamra, shi ne ake ta jifa shida. Jamra. Da malam ya je jamra sai ya samu 'yan Najeriya tun a lokacin ana jifan shaidan jamra ɗin nan da takalma, ana ihu, wanda ya cire hularsa ya jefa, wanda ya cire takalma ya jefa. In ya gama da fulat ya ce Allah la, in ya ga Bahaushe ce Allah tsine ma shaidan, kai kai mara kaza. Tun 1962 malam ya tsaya ya kalli irin wannan hali. Tun lokacin malam na suna ne. Da ya dawo tentin su sai Sardauna ya gan shi hankalinsa tashi. Ita Sheikh mai da ne ce babu abin da ya dame ni mai girma premier, na je wurin jifa na ga mutanenmu maimakon su yi jifa da duwatsu kamar yadda annabi ya faɗa a yi, da duwatsu guda bakwai ƙanana, sai ya zama takalma suke jefawa, wani ma ya jefa hulansa, wani sanda, wani kaza. Ce jahilci duk ya rufe su, ba san addini ba. Sai Sardauna ce to Allah shiga ta mallam, me za mu yi? Sai ce ai babu abin da za a yi sai dai makaranta da su addini.
Na'am.
Ya ce to in mun koma gida Za mu yi tsarin a riƙa karantar da wanda za su zo aikin haji. Sai malam ya ce ba aikin haji kawai ba, akwai buƙatar al'umma mu ko ina a ƙara karantar da su addini gaba ɗaya. Sai Sardauna ya ce to a zaɓo min malamai guda uku wanda za su riƙa zuwa suna wa'azi ana biyan su. Sai malam ya samu malamai guda uku. Sai Sardauna ya cire kowane malami zai riƙa biyan sa a wata pound 3, £3. Kenan a wata pound 9, £9. Da pound muke amfani da shi, pound Ingila. Bayan an samu lokaci aka soma maluma suna wa'azi, sai Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya gane cewa akwai bukatan a ƙara maluman nan, ukun nan sun yi kaɗan. Kun san abin da malam yayi? Bai koma zuwa wurin Sardauna ba. Sai ce to ai shi ma zai iya ɗaukar ɗawainiyar malamai biyu. In firimiya ya ɗauka fan uku uku, ya ce shi kuma zai ɗauki malamai biyu ya ba su fan uku uku su biyu, ya riƙa biyan su a wata. Yanzu malamai sun zama nawa? Biyar. Sardauna na biyan guda uku, Sheikh Abubakar Gumi na biyan guda biyu. Su ne wanda suke wa'azi, suke yawo, a tura su nan a karantar da mutane sunna. Da abin yi yawa, sai Sheikh ya ce to ai abin nan ba zai yiwu ba, sai dai mu yi ƙungiya, ai wata ƙungiya da za a shigo da maluma don su ci gaba da karantarwa a ko'ina, a kowane lardi. Shine dalilin kafa Jama'atu Nasrul Islam. Aka fita Jama'atu don ta zamanto an yi amfani da ita domin karantar da mutane sunna, su gane yadda za su bauta wa Allah, su gane yadda za su bi manzon Allah, su mishi da'a. Tafiya ya tafiya, almajiran malam suka ga cewa ya kamata har yanzu a fidda wata ƙungiya wadda a kanta za a riƙa karantar da sunna, ita ce Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Farko an sa Izalatul Biɗa kawai. Malam ya ce to in kun kusa da biɗa sai me? Dole sai an kawo sunna. Ya ce sai ku ƙara wa Iqamatus Sunna, Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Saboda haka wannan ƙungiya ita kanta yanzu ta yi kusan shekara 40 da wani abu, ta sama 50. Duk ana karantar da mutane yadda za su san matsayin Allah subhanahu wataala, su gane sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka za mu ƙara mai da hankali akan nuna wa mutane tauhidi da ƙaunar manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Kuma mu yi ƙoƙari mu yaƙi ƙoƙarin da ake a rarraba al'ummar, a kawo kabilanci. Ku dubi da wasu suke shiga midiya a ita cin mutuncin Shehu Usman bin Fodi, jihadin Shehu Usman, a ce jihadi ne na kabilanci, a yi ƙoƙari a raba tsakanin Hausa Fulani, mutanen da Allah ya haɗa su a addinance sun tsaya. Shi yasa muka gayyato Malam Umar Jiga ya yi mana lacca akan rayuwar shi Shehu Usman. Duk wanda ya je wannan taro ya saurari wannan lacca, lacca mai ban sha'awa kuma da ka kuma na ce in Allah da za mu yi ta yaɗa shi ta kafafen sadarwa namu, ta hanyar Sunna TV, ta hanyar Manara TV, ta hanyar Wisal da sauran kafafe da muke da su, za a yi ta yaɗa wannan. Duk wanda kuka ga ke ƙoƙarin kawo ya raba tsakanin Hausa da Fulani, wasu ne 'yan bazata suke ƙoƙarin shigowa don su raba al'umma, al'umma da Allah ya riga ya haɗa su. Kada mu yarda da kabilanci. Manzon Allah ya mana togaciya a kabilanci, ya ce bai cikin al'ummata wanda duk ya koma yake kira akan kabilanci ko yake yaƙi akan kabilanci, baya cikin al'umma manzon Allah. Don haka za a yi ta kira ga al'umma wurin kiyaye wannan. Sannan maganan kulawa da marayu, mun ga irin makalar da aka gabatar akan muhimmancin kulawa da maraya. Yana ɗaya daga cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ke taimakon kulawa da maraya. Wannan ƙungiya an santa, ita ce ƙungiya ɗaya tilo wadda ta tsaya akan kulawa da marayu. Saboda ɗaukan hadisin manzon Allah tana da amincin Allah su tabbata gare shi, ana wa kafil yatim fil janna ka hatai, ni da wanda ke kulawa da maraya muna aljanna kusa kusa. Manzon Allah ya nuna manuniya da wannan yatsa. Kenan mai kulawa da ɗaukan hidimar maraya Shi yasa muke samun taimako, don muna tsayawa kan taimakon marayu da masu rauni. Hal tunsaruna wa turzaquna illa bi du'afaikum. Duk wani taimako da kuke samu, Allah ke ba ku sauƙi a cikin lamuran saboda kulawa da masu rauni. Don haka wannan kira nake ƙara yi akan kwamitoci na marayu na jihohi ko ina. Za mu buɗe tallafin maraya, kulawa da marayu zai zamanto taimakon kullum ne, ba wai za a sa ranar da za a ce yau akwai ranar da za a buɗe ba. A'a, daga yau yanzu mun buɗe ƙofar kawo tallafi wa marayu. Duk wanda yake da shi a kullum ya kawo. In za ka iya bayarwa kowane rana, kai ta bayarwa. Mu yi tsere-tsere wurin neman lada don kulawa da wayannan marayu, kulawa da su, da ɗaukar ɗawainiyarsu, da sanya su a makaranta, kulawa da lafiyarsu. Za mu samu wani gidauniya, waƙafi. Bayan kwamitoci na jihohi da ake da su, za mu samu wani kwamiti a center, shine wanda shi Alhaji Usman Ibrahim ke jagoranta, da kuma Malam Malami da sauran kwamitinsu. Za mu sa kowace jiha a ba da tallafi daga cikin tallafin da ake samu don kulawa da marayu, a sa a wannan center ɗin, ya zama an yi wani wakafi wanda za a iya ɗaukan abin da aka samu a yi investment, a sa a yi investment a wani abu da zai iya kawo kuɗi na yau da gobe. Mu samu wani hannun jari mu saya, amma riban da yake zuwa da shi za a riƙa kulawa da ɗaukar ɗawainiyar marayu, karatunsu ko kiwon lafiyarsu ko aurar da su. Kafin Ramadan mun yi buki na aurar da 'ya'ya marayu har su 30 a Abuja. Kuma abin murna da farin ciki, guda 10 ya ce alhalin ba gaskiya ba, sai ta shiga wannan jarabawa. Muna da wasu mata mahaddata Alƙur'ani, mu haɗa ta da su su yi mata jarabawa. In ta ci wannan jarabawa, ya nuna ta haɗa Alƙur'ani, sai mu aurar da ita. Wata bariya ta zo, musulunta ta yi, ba musulma ba ce, iyayenta kuma sun rasu, kuma ta so mu haɗa Alƙur'ani, amma sai ta haɗa izo 40, sauran mata nawa? 20. An zo aurarwa aka ce ai bata cika 20 ba. Nace na cika mata sauran.
Allahu akbar.
Wannan ta cancanta saboda musulunta ta yi, iyayenta ba sa nan, ku sa ta a cikin layin auren da ita, kuma mun aurar da ita. Na ce mata kuma ki je gidan miji, kar ki zauna, ki ƙara sauran haka. Ina zaton kamar yanzu ta gama haka. Mun fito da program na haddan Alƙur'ani a shekara guda, muna da irin sa nan jiha. Shi ma za mu ba da wakafi, ya zama daga cikin abin da muke tarawa muka yi investment, za mu ɗauki ɗawainiyan marayu, mu dubi gidajen marayu da za mu iya shigar da su haddan Alƙur'ani. Suna marayu amma mahaddata na Alƙur'ani. Duk wanda ya taimaka musu, ga su ya taimaka wa marayu, kuma gashi ya zama sanadiyyar sanya Alƙur'ani a cikin zukatansu. Allah kada ya san ladan da zai samu. Duk mutumin da ya karanta harafin Alƙur'ani guda ɗaya, kowane harafi yana da lada 10. Kai ma da ka zama sanadiyan ba shi wannan haddan, kana samun kamishin wannan lada. Don haka za mu yi ta ƙoƙari mu ga cewa an yi wannan endowment, gidauniya. Amma dai kowane rana za mu ba da sanarwa na neman tallafi ga ainihin wato marayu. Daga ƙarshe, za mu ci gaba da amfani da wannan dama, muna kuma kira ga sauran maluma masu tafsiri cewa duk inda suke su sanya wannan ƙasa cikin addu'a. Ba mu da ƙasa da ta wuce Najeriya. Muna shekarar da shekara na gaba za a shiga siyasa. Allah muke roƙo ya zauna da ƙasar lafiya, ya zaɓar mata abin da ya fi zamantowa alkhairi. Mai ta addu'a, Allah ya taimake mu. An kawo mana hare-hare ta ko'ina. Najeriya ana so a mai da ita wani ƙasa, a cusa wani ra'ayi ko wani fahimtar da ba haka yake ba. Issue na genocide, ana kashe Kiristoci, Su Kiristocin Najeriya sun san al'amarin ba haka yake ba. Ba abin da zai wanke mana wannan, ya mana maganin abin, sai addu'a. Bayan addu'a, kar a mai da abin ya zama siyasa. Su ma Kiristoci ba su da inda ya fi Najeriya. Najeriya ce ƙasarsu. In za a kawo wa Najeriya hari, to Allah kaɗai ya san harin akan wa zai faɗa. Su ji tsoron Allah, su faɗi gaskiya cewa al'amarin ba haka yake ba. Musulmi ake kashewa a wasu wurare mafi yawa. Ba mu ce ba a kashe su ma ba, wurare su ma suna samun irin haka, amma mafi yawan wanda wannan annoba ke faɗawa kan musulmi ne. In ka ɗauki jihohi, ka ɗauki jihohin da aka yi Boko Haram, jihohin su wane ne?
Musulmi.
Musulmi ne. Jihohin da ake da banditry, jihohin ina ne? Musulmai ne. Ɗauki jihar Sokoto, ɗauki jihar Kebbi, ɗauki jihar Niger, ɗauki jihar Katsina, ɗauki jihar Zamfara, ɗauki jihar Kaduna, duk jihohin waye? Musulmi ne. Saboda haka dole a yi mana adalci, kuma dole mu fito mu riƙa faɗa duk abin da zai taimaka wa zaman lafiyar Najeriya muna so, amma a yi wa musulmi adalci. Musulunci bai yadda musulmi kawai ya kai hari ga wanda ba musulmi ba. Shi ma wanda ba musulmi ba bai kamata ba ya kawo musulmi hari, makwabcinsa ne. Manzon Allah ya haɗu da wanda ba musulmi ba a Madina, har constitution na zaman lafiya aka yi na kare Madina. Mu ma Kiristoci ba za mu kore su a Najeriya ba, su ba ba za su kori musulmi a Najeriya ba. Kenan muna buƙatar mu zauna lafiya da kowa. Don haka masu tafsiri, ku yi ta sanya Najeriya cikin addu'a. Duk wanda ke neman ƙasar nan ta fada cikin rigima da tashin hankali, Allah ya mayar mishi da fitinar kansa. Duk wanda ke son Najeriya ta zauna lafiya, Allah ya taimake shi, kuma Allah ya zauna da Najeriya lafiya.
Amin.
Muna buƙatar wannan addu'o'i, muna buƙatar a ɗaga hannu ƙarshen tafsiri a yi ta addu'a, Allah ya zauna da mu lafiya, kuma Allah ya farfaɗo mana da tattalin arziki.
Amin.
Allah ya tsare mana jininmu. Allah ya tsare mana addinin. Allah ya tsare mana al'ummanmu. Allah ya ƙara inganta zaman lafiya a ƙasarmu. Idan mun yi wannan, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara sanya mana albarka. To muna watan azumin Ramadan. Wata ne da yake haɗa mu, haɗa fuskokinmu. Muna azumi, ga alkhairan azumi, ga falalan azumi. To ina kira ga 'yan kasuwa da mawadata a kyautata wa talakawa. Za a zo a haɗu a masallaci, wani watakila bai da abin da zai buɗe bakinsa da shi. In ka zama sanadiyar bashi, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara sanya ma albarka. Alƙur'ani da Allah ya yi magana akan azumi, sai bai nuna mana muhimmancin tsoron Allah a ciki. Domin ba mai yin azumi tsakani da Allah sai mai tsoron Allah. Allah ramma mai Allah ya ce.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, kutiba alaikum siyam. An wajabta muku azumi, an farlanta shi gare ku kamar yadda aka wajabta wa waɗanda suke gabanin ku. Allah ya yi haka ne ko za ku tsare dokokin Allah. Da aka fara magana akan azumi, sai Allah ya yi magana akan tsare dokokinsa. Mai tsoron Allah shi zai yi azumi. Azumi wani ibada ne a ɓoye, shi yasa da ya je ƙarshe kuma zai rufe magana akan azumi, sai ya ƙara nunawa ba masu kiyaye wannan dokokin sai masu tsoron Allah. Uhilla lakum lailatas siyami.
أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم.
Yaya?
هن لباس لكم وأنتم لباس لهن.
Sai Allah ya ce,
علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم.
Falana.
فلا باشروهن.
Yaya?
وابتغوا ما كتب الله لكم.
Sannan
وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر.
Sannan
ثم أتموا الصيام إلى الليل.
Ka zo.
ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد.
To me Allah ya ce?
تلك حدود الله فلا تقربوها.
Sai ce mai?
كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون.
Haka da Allah ya taqun, ko za su tsare dokokin Allah. Shi yasa Allah ya kawo a sai hikimar azumi don tsare dokokin Allah. Shi yasa manzo Allah ya ce kowane aiki dan adam yake, Allah ya ce aikin nashi ne. Illa sawm fa innahu li wa ana ajzi. Sai azumi, azumi tawa ce, in ji Allah, don Allah ya ce ni zan saka tawa mai azumi da lada. Sau da yawa za a ga mutum kamar yana azumi amma baya yi. Ina tunawa wani wanda ba musulmi ba yana ban labari, wani babban mutum ya taɓa zaman to PPS na gwamnatin Barde Barau Nyako. Ya ce shi ya ce ka wani shekara da azumi na wahala. Na ce me wahala kai raka ne? Ba musulmi ba ne, Kirista ne. Ya ce na tashi daga nan zan je Maiduguri, na sa babban riga, in na je na tsaya gidan mai zan sha mai, ina so in sha ruwa, sai ya ce Alhaji barka da zuwa, Alhaji barka da zuwa. Ya ce in sha ruwa in yi abin kunya, ce ga Alhaji na shan ruwa da rana saboda riga. Kenan kaga fito wanda ya yi, duk wanda ya gani zai ce musulmi. Ya ce na zo za a yi sallah, sai ce Alhaji bismillah, Alhaji bismillah. Sai ya ce ai ban da tsarki, zan je yin tsarki. Lalle gobe da tsarki. Ka gani, a sai wato azumi wani sirri ne tsakanin bawa da Allah. Za ka je ka ci abinci da rana, babu wanda ya sani. In ka zo ka ce kana azumi, sai a yadda. Akwai azumin yara, ana ce azumin mura ko a ce yayi azumin rabin rana. A sai azumi wani sirri ne tsakanin bawa, amma sauran ayyuka gaba ɗaya kowanne za ga Allah ya ce naka ne. Shi yasa Qur'ani ya ce la tukallafu nafsun illa wus'aha.
لا تكلف نفس إلا وسعها.
Rai ba za ta yi abu sai abin da za ta iya. Kenan komai za ka yi, la yukallifu Allahu nafsan.
لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها.
Sannan Allah ya ce man ihtada.
من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه.
In kai komai ka yi don kanka, in ka shirya ka shirya don kanka. Man amila salihan.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة.
Kuma Allah ya ce man amila salihan fali nafsi wa man asaa.
من عمل صالحا فلنفسه.
Wa man asaa.
ومن أساء فعليها.
Wannan duk abin da kai kayi wa kanka ne. Wa man yashkur fa innama.
ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه.
Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin.
وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله.
Haka kenan duk abin da kai kayi wa kanka ne. Can Allah ya ce wa wasu mutane labisa ma qaddamat lahum anfusuhum.
لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم.
To kaga Allah ya yi fushi da su saboda abin da suka gabatar da kawunansu. Kenan duk abin da kai kayi wa kanka. Wa man yaksib isman fa innama.
ومن يكسب إثما فإنما يكسبه على نفسه.
In laifi kai ma kayi wa kanka ne. Saboda haka wala taksibu kullu nafsin illa alaiha.
ولا تكسب كل نفس إلا عليها.
Kuma wani aya ce summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat.
ثم توفي كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Wani wuri Allah ya ce hunalika tablu kullu nafsin.
هنالك تبلو كل نفس ما أسلفت وردوا إلى الله مولاهم الحق.
Wani wuri Allah ya ce inna sa'ata atiyatun akadu ukhfiha.
إن الساعة آتية نكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى.
Kuma fal yawma la tuzlamu nafsun shay'an.
فاليوم لا تظلم نفس شيئا.
Kuma wa wufiyat kullu nafsin ma amilat.
ووفيت كل نفس ما عملت وهم لا يظلمون.
A sai kenan kaga wannan Allah madaukakin sarki yayi magana akan duk abin da kai aikata kayi wa kanka, in kai kayi wa kanka, in kai kayi wa kanka. Amma da ya zo magana azumi, manzo Allah ya ce, Allah ya ce aikin da kake na azumi tawa ce, domin ba mai sakanta maka sai ni, ba mai baka sakamakon azumi sai Allah madaukakin sarki. Saboda haka shi yasa Allah subhanahu wataala yayi magana akan ainihin wato tsoron Allah akan magana azumi. Ina kira gare mu mu tsare dokoki na Allah subhanahu wataala yayin da muke azumi da ma wajen azumi. Duk abin da za mu yi mu kiyaye, in muka kiyaye sai Allah madaukakin sarki ya ƙara sanya albarka cikin rayuwarmu. Nan ya kamata mu tsaya tafsirin mu. Gobe Allah yadda za mu tashi sabuwar sura, Suratul Muzammil. Saboda haka insha Allah za mu fara tafsirin gobe. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya nuna mana, kuma Allah ya sanya albarka cikin abin da muka gabatar.
Amin.
Jawabai da duk aka yi, Allah ya sanya albarka ciki. Allah ka ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Allah subhanahu wataala ka karɓa mana azumi.
Amin.
Mun buɗe ƙofar tallafi na marayu. Duk wanda zai zo gobe ya zo da tallafin maraya, ko naira ne ka kawo, za mu ce ka kawo naira, Allah ya saka maka da alkhairi, a sanya a cikin asusu. Daga nan har zuwa ranar da za mu rufe tafsiri, sai mu ga menene aka samu, ko lokacin da za a fara raba marayu sai mu ga abin da aka samu insha Allah. Wayanda suke bukatan account number na kwamitin marayu, za mu zo gobe a karanta, wanda zai saka sai ya saka cikin account. Wanda kuma yake so ya ba da wani abu na tallafi saboda waƙafi, yana da gida zai bayar fi sabilillahi don a sanya wannan gida hayan da ake samu ya riƙa samun lada ko ya koma zuwa ga Allah, to muna maraba da shi. Wanda yake da hannun jari zai bayar saboda kulawa da marayu ko ɗaukar ɗawainiyar karatu suna Alƙur'ani, muna maraba da wannan wakafi. Wanda yake da wani abu yake so ya bayar, ko gonarsa ko ma menene, ya ba da wakafi saboda Allah. Ya kamata a riƙa karantar da mutane su gane irin wannan aiki, wanda bayan ka mutu magada ba za su gada ba, sannan kana kabari kana ci gaba da samun lada. Ina fata Allah ya ba mu ikon sanya jari ta irin hanyar da ya dace domin mu girbi abin da muka bayar, mu samu lada a yin alkiyama. Allah ramma a rufe mana da addu'o'i, Allah madaukakin sarki ya sanya albarka.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin.
اللهم أهل علينا شهر رمضان بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحب وترضى. اللهم أعنا فيه على الصيام والقيام.
Amin.
اللهم اجعلنا من المقبولين. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مباركا مرحوما، واجعل تفرقنا بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما، برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Allah jawo.
Amin. Amin.